Kowa ya sani al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ba mu zo don mu tara abin duniya ba. Mun zo ne don mu bautawa ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Domin har yanzu mutane da yawa suna tunanin me za ka yi da mulkin ƙaramar hukuma. Mutane da yawa, mutanen da muke mu'amalar arziki da su. To yawanci za ku ga tunanin al'ummar Najeriya, duk wanda kuka gani a mulkin siyasa kamar ya zo ne ya azurta kansa. Ya kamata al'umma mu gane cewa ita siyasa ko shugabanci bautawa al'umma ake, ba wai zuwa ake a azurta kai ba. Ya kamata tunaninmu na 'yan ƙasa ya canja daga wannan layin. Wannan abun yana ƙona min rai, za ga mutane suna kira wasu wai suna ma murna, sai dai a yi ma jaji, a yi ma addu'a. To ina son tabbatarwa da al'umma ƙaramar hukumar Dawakin Tofa bauta musu muka zo yi. Muna buƙatar haɗin kansu 100%. Da farko bayan zuwan mu mun yi duba da yadda abubuwa suka lalace, sai muka zauna muka yi nazari ya za a yi ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ta riƙa taimakon kanta da kanta kafin ta samu wani tallafi daga federal government ko daga state. Akwai haraji, kowa ya sani a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ana karɓar haraji, amma wasu mutane ɗaiɗaiku suke amfani da wannan harajin. Misali, akwai fannin da zaka ga ana karɓar naira miliyan 8 a shekara ana sayarwa da wasu consultant, amma a yanzu maganar da muke muku, wannan tsarin mun gyara shi. Iya wannan tsarin zai samar wa da ƙaramar hukumar Dawakin Tofa sama da naira miliyan 400, amma da naira miliyan 8 ake sai da shi. Akwai tsarin da a wata ana sai da shi naira miliyan 2.500. Nuwamba, Disamba na zo na ce ban yadda ba, sai da duk wata sai da muka sai da shi naira miliyan 4.5. In kuka kalla an samu ƙarin wajen naira miliyan 4. A yanzu haka Januwari za mu fara wani abu tsakaninmu da 'yan Kano State Internal Revenue, za mu haɗe harajin waje ɗaya, wanda muna sa rai duk wata wanda muke sai da shi a naira miliyan 2.5, aƙalla ba a samu kuɗi ba a samu naira miliyan 30 ko miliyan 25 a wannan watan. Akwai tsarin haraji wani fannin da ake sai da shi naira miliyan 3.600 a shekara guda, amma yanzu daga farkon Disamba ɗin nan zuwa yau, ina jin yau 16 ga wata haka ne, mun samu kuɗi a jiya lissafinmu ya ba da naira miliyan 2.700 a jiya kenan, banda yau, a jiya da safe ma na shekaran jiya, domin da daddare muke samun wannan kuɗin, wanda da a shekara ana sai da shi miliyan 3.600. So ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a yanzu maganar da ake yi na haraji, muna ayyuka manya-manya guda uku zuwa guda huɗu. Wannan kuma duka kuɗaɗen nan ba zan faɗa a nan ba, kun san kuɗi yadda suke, wani in ya ji sai ce to bara ya dawo ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Amma akwai ayyuka na farko, akwai ofis ɗin NDLEA da ake wajen magance shaye-shaye. Wannan kuɗin aikin an fara shi, kuɗin aikin kuma yana ƙasa. Ka je ka kalli irin aikin da ake, kuma har a gama shi kuɗinsa yana nan ƙasa a cikin akawun ɗin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Sannan abu na biyu, akwai wajen 'yan sanda, division na 'yan sanda da ake akwa, shi ma saboda tsaro wajen kowa ya sani in kana ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, in kai ɗan kwa ne mazaɓar Gargari, ka san yadda gurin yake tara mutanen banza. Shi ma yanzu aikin yayi nisa, wannan kuɗin aikin yana ƙasa. Akwai police station a 'yan Shado, ita ma kuɗinta yana ƙasa. Sannan akwai ɗibar ɗalibai da muka so mu yi, mutum 200 za mu kai su study center wadda take da Wanau, study center ce ta University of Dutsen Ma. Za mu ɗau mutum 200, amma saboda son karatu da yara suke yi amma ba su da hali, sai da muka samu mutum 850 wanda suka cancanta. Wannan mutum 850 yanzu mun raba su zuwa makarantu guda uku zuwa guda huɗu. Kowannensu za mu biya mishi kuɗin makaranta har ya gama. Illa kawai allowance ne ba mai alkawari ba, sai nan gaba in mun ga da hali. Wanda mutum 850, ku kun san ko naira dubu goma goma ake biya ba ƙaramin kuɗi ba ne ba. Akwai mai 100,000 a cikinsu, akwai mai 80,000, akwai mai 70,000. Mai ƙaramin kuɗi ina jin shine mai 10,000 ko mai 20,000, saboda mai girma gwamna ya yi alkawarin cewa in dai makaranta ta jihar Kano ce, rabin kuɗi ɗalibi zai biya. To state ta biya ma kuɗi, local government ta biya ma kuɗi, ka zama ɗan gata. So wannan tsare-tsaren su ne a rabu. Saboda haka ina kira ga al'umma ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, ba mu zo don mu tsawalta musu ba ko mu takura musu. Dama harajin nan akwai shi ana karɓarsa, amma yana tafiya gurin wasu ƙalilan mutane 'yan kaɗan wanda daga su sai 'ya'yansu suke azarta kansu.
Amma a yanzu a wannan harajin, wannan ayyukan da na lissafa muku, mun buɗe account wanda account ne duk wani kuɗi da zai shiga ƙaramar hukumar Dawakin Tofa sai an saka shi ta wannan account ɗin. Ba cash ake karɓa ba, ba wajen ɗan maliki yake zuwa ba, ba wajen sakatare yake zuwa ba, gurin bayas yake zuwa, a'a, tafiya yake direct zuwa ƙaramar hukuma account. Yanzu nan a kusa da ni ga indigent form, za ku ga ₦1,000 ne, amma ba mu yadda sai ka zo mun duba, kuma sai mun duba alert mun gani, sannan zan ma sa hannu zan yi cancel ɗin wannan takardar. ₦1 ba ta fita, ba a karɓar ta, in kuma an karɓe ta ma saka ta ake a cikin account. Rabon da a karɓi kuɗi ko na weekly market ko wani rabano a hannu, ku je ku tambaya ku ji, tunda muka zo ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ba a karɓar wani kuɗin. A cikin rabano ɗin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa muna gyaran borehole guda 110, wanda a cikin rabano ɗin ne muka samu, wanda kai ka san gyaran borehole a yanzu ko ₦100,000 aka ko 200,000. Dan akwai wani gwamna can maƙocinmu ma biliyan 1 da miliyan 200 yake gyaran borehole guda 20 da wani abu. Wannan mun gyara guda 110, yanzu haka ina jin a yau ana kan aikin ta sama da guda 60. Muna mazaɓa ta shida ne ko mazaɓa ta biyar, wanda kuma kuɗin wannan aikin yana ƙasa. Dukkan wannan ayyukan fa da na lissafa muku kuɗin aikin su yana. Saboda haka ina kira ga 'yan kasuwar da suke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, al'ummar da suke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, su ci gaba da ba da haraji, su tabbatar cewa, ina son in tabbatar musu cewa wannan harajin da suke badawa ba irin da ba ne ba. Yanzu haraji ne yake tafiya asusun ƙaramar hukuma, wanda kuma sabon asusu ne wanda in kuɗin nan suka shiga, ciyaman shi kaɗai bai isa ya fitar da shi ba, treasurer bai isa ya fitar da shi ba, sakatare bai isa ba, dole sai an haɗu kuma sai an san wane irin aiki za a yi da wannan kuɗin. Saboda haka ba wani sabon abu muka zo da shi ba. Maimakon da ka ba da wani ya je azurta kanshi ba ɗan ƙaramar hukumar ka ba, ko da ɗan ƙaramar hukumar ka ne, amma yanzu in ka ba da ga abubuwan da za a yi mana. Fatan mu a nan shine idan kuka ba mu haɗin kai, duk makarantu da suke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, primary school ɗinmu da secondary school ɗinmu, in Allah ya yarda idan kun ba mu haɗin kai nan da shekara guda abin ya zama tarihi. Sanin kanku ne akwai aji da yake ɗauke da mutum 200, 300, akwai makaranta da take da ɗalibai 6,000 amma ba malamai, wanda mun gaje su ne a waccan gwamnatin. To muna son da wannan kuɗaɗen naku za mu zo mu gyara muku makarantunku, mu gyara muku asibitocinku. Wannan kuɗi in kun ba da, ina son in tabbatar muku cewa za mu yi muku abin da ya kamata. Ku kwantar da hankalinku, ba zuwa muka yi mu ɗinka riga ba ko mu siya mota. Ku kanku shaida ne da ayyukan da na faɗa ɗin nan, babu wanda in an je ba za a gansu a ƙasa ba. Wannan kenan. Sai muhimmin abun akan kare darajar mai girma gwamna. Mai girma gwamna muna godiya, da ni da Sanusi Bature mun je wajensa da DPM na wannan lokacin mun yi taro, ya sa halewa ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a biya wa ɗalibai kuɗin da aka gada a wancan gwamnatin naira miliyan 65 na adadin ɗalibai mutum kusan 300 na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Cikon kuɗi ne, cikon kuɗi gwamnatin baya, amma da muka zo sai muka ba da ragowar kuɗin. To abin takaici, wannan aikin mai girma gwamna ya umarta mu je mu yi shi tare, amma duba da a lokacin ana kamfen sai muka bari waɗannan wanda suke riƙe da madafun iko na wannan lokacin sai suka je suka yi wannan aikin. Abin takaici, abin da muke samu yanzu, akwai yaran da sun je makarantu da dama a cikin waɗannan makarantun, karɓar result ɗinsu sai hukumar makaranta ta ce ba a biya su wannan kuɗin ba. Wannan abin takaici ne, abin ban haushi. A wannan abin ya bakanta mu rai. Ƙarfe 10 na zo na ɗau iyayen yara da ɗalibai na tafi makarantar, na je na tabbatar da wannan abin. Suka fara yin musu, na ce a'a, akwai takarda wadda suka turo mana da ita daga makarantar. Na ɗauko ta na ce list ɗin da kuka turo mana akwai sunan wannan yaran a ciki, kuma mun biya su kuɗin su complete, ba kwa bin ƙaramar hukuma ko sisin kwabo, me yasa? A nan take abin takaici sai ya fito sai yake nuna mana cewa akwai wasu mutane da suke a cikin wannan ƙaramar hukumar, ma'aikata wanda suka haɗa baki da waɗannan makarantun, aka maida musu da waɗannan kuɗaɗen cikin asusun akawun ɗinsu. Wannan magana ina tabbatar muku ba zargi muke ba. A yanzu haka wannan abun yana gaban hukumar anti-corruption, ya yawa ƙorafe-ƙorafe yana gabanta. Akwai ma'aikatanmu na local government suna ciki, akwai tsofaffin ma'aikatanmu suna ciki. Duka abin takaici, mai girma gwamna ya biya mana kuɗin makaranta, baya ga nan kayi cuwa-cuwa. Wannan kuɗin makarantar nan ga baki ɗaya a statement of account ɗinmu in ka duba bai fi naira miliyan 40 aka yi amfani da shi zuwa miliyan 42. Wata makarantar ma babu ita, cushe aka yi da padding, amma muka kau da kai. Amma saboda rashin adalci Kuɗin da ya rage ma na makaranta sai kun je kun rago na shekara ɗaiɗai, ana kiran ɗalibai sai sun biya wannan kuɗin. To ba za mu bari ba, kuma dole sai an yi bincike akan wannan abu. A wannan gabar ina kira da duk ɗalibin da ya san Dawakin Tofa ta ɗauke shi karatu a makarantu wanda ta haɗa da Beach Academic da Kazaure Health Technology da Halima Adamu Community ta Malumfashi, muna son su kawo mana admission letter ɗinsu da gaggawa 2021, 2022, 2022, 2023 session. Su kawo mana acknowledgement ɗinsu. Idan yaro ya je ya biya wannan kuɗin, ya maza ya kawo mana, sai an dawo mishi da wannan kuɗin. Kowane ne ya ci wannan kuɗin. Ina tabbatar muku cewa ba zargi ba ne ba. A yanzu haka a cikin waɗannan ma'aikacin namu akwai wanda a shekaran jiya ya dawo da irin kuɗin da ya ci. Kun ga ba zargi ba ne ba. A yanzu haka akwai wanda muka titsiye, wanda shi ne shugaba a wannan lokacin na kantomanci, gashi account number ɗinsa, sai da ya dawo da ƙaramar hukumar Dawakin Tofa naira miliyan 3. Ba ƙarya muke ba, ga ta ku gani, sunansa ne account ɗinsa. Kuma abin takaici, abin da zai baku, duka wannan makarantun sun zo sun yi kuka ma cewa sai da suka ba da 15% sannan aka saka musu wannan kuɗin. Amma wannan abin bai isa ba, sai kun je min biya wa yara kuɗin makaranta, kun yanke musu wannan abin na shekara guda. Me za ka gaya Allah in ka je lahira? So kake a shiga gidan rediyo a ce kuɗin da muka biya? Na shiga gidan rediyo mun yi godiya, Sunusi Bature ya shiga, kowa ya shiga, ɗalibai sun shiga, mun yi jingle, mun yi godiya, mun kashe kuɗi. Amma wani kawai hakan nan ya zo kawai ya yanke wa ɗalibi kuɗi ya ce za mu kalle shi, to wallahi uban kuturu ya kaɗan. Billahi allazi la ilaha illa hu, kowaye muka kama a cikin wannan. Kuma jiya mai girma gwamna da ya dawo, na sanar da shi akan wannan binciken. Wannan abun takaici, abun takaici, abun haushi. Jiya aka yi mitin ba a ƙaramar hukuma ba, wai ƙarfe 8 aka kira mitin, aka je BUK, wai za a rufe wannan aikin. To ya za ya rufu? Ka faɗa mu yadda zai rufu. An tura miliyan 65 cikin account ɗin ƙaramar hukuma, kun tura wa makaranta kuɗi kuma ta dawo muku ta account ɗinku saboda ku san me kuke ba. Kuɗaɗen ɗalibai an dawo muku ta account ɗinku, ga receipt ga komai, duk daraktocin makarantar sun turo da account ɗinsu, kuma yana nan duk an turo wannan kuɗi. Saboda haka ba za mu bar wannan abun ba. Muna kira ga wannan hukuma lalle lalle ce bincike, domin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa al'ummar sun ba mu amanar su, Ƙur'ani aka rataya mana. Muna fatan za su yi wannan abun. Ina kyauta zato ciyaman ɗin nan zai abin da ya kamata, kuma idan ba a yi abin da ya kamata ba, Allah ya kiyaye, za mu kai gaba, domin wannan hukunci, wannan bincike sai an yi shi, kuma duk wanda yake da hannu sai mun ga inda ƙarfin mu ya ƙare. Kuma mun san Allah yana tare da mu, ƙarfin mu ba zai ƙare ba, domin zalunci ne wannan. 'Ya'yan talakawa ne wanda ba su da ko sisin kwabo. A cikin iyayen yaran nan ɗazu wani ya kira ni yake cewa wannan abu da ya Allah ya saka da alkhairi. Ɗan jam'iyyar APC ne, hakan Toma ya taɓa yi, amma ya ce da jama'arsa da kowa sun to wannan jam'iyyar tamu. Ƙarfe 10 na dare na fita na bar gidana, ban koma gidana ba sai ƙarfe 1 saura. Dan wa nake yi? Dan al'umma nake yi. Wala hanna mutu ga Allah, in na kwanta na daina neman kuɗi, ni da iyalina da dangina, wala arzikin da Allah ya mun nagode mai. Har yanzu Dawakin Tofa ban ci naira ɗaya ta ba. Kuma ina faɗa a kafar sadar wannan, albashina da allowance ɗina zai tafi ne ga kyautata al'umma ƙaramar hukumar, domin na ɗauki wannan a kaddara ta. To dole sai an yi daidai. Idan ba za ka yi daidai a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ba, ga hanya nan. Dole sai an yi daidai. Saboda haka ina kira ga mutanen ƙaramar hukumar Dawakin Tofa su kwantar da hankalinsu, aiki muka zo musu, kuma hakkinsu duk inda yake, in dai idonmu ya kai kai, za mu zo mu warware shi. Abin takaici, abin baƙin ciki, mun tara maƙudan kuɗaɗe a rabano, maƙudan kuɗaɗe yanzu a cikin rabano, ko muna kai, amma wai jira ake ɗan Maliki, ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, ya hau jirgi ya tafiya. Idan bai formal handing over ba, a je ministry a bada umarni a zo wai waɗannan kuɗaɗen a kwashi. To uban kuturo ya kaɗan, sai dai ɗan Maliki mutuwa yi. Ka kwashe kuɗin ka gani, ka ga yadda za mu yi da kai. Ka kwashe, kuma suna nan ba za a taɓa ba. Kuɗaɗe na nake ara nake aikin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, amma saboda abin takaici, kuɗin da muka tattara fa a kwana 50 ɗin nan ko kwana 40 ana ba su kai fa kuɗin da ake samu a shekara guda ba. Ba su kai. Kuma ku gane, ba fa tsawwala al'umma akai ba, ba tsawwala musu muka yi ba.
A ƙaramar hukuma ta ce fa aka bani hand over, an yi gyaran motar hakimi sabuwa fil a 9,500,000. Lafiyar ta ƙalau, banda juye me ake mata? Me za mu je mu gaya wa Allah? Jagoranci ba hutu ba ne ba. Ni ba hutu na zo yi ba wallahi, bauta al'umma na zo yi. In tsari na bai maka ba, kana ƙarƙashi na, ka tafi. Dole sai ka bi abin da nake so, domin na san shine daidai, shine kan daidai. Al'umma suna shan wahala, makarantunmu sun lalace, asibitocinmu sun lalace. Al'umma za mu fara kalla. Amma abin takaici, zaka tafi neman, sai in fita ƙarfe 7 na gidana fa neman haraji. Ba fa a juna zan sa ba, amma wanda ka ɗauka ka tafi da su su taimake ka, wai sai su fara tambayar percentage. Abin takaici, abin kaici. To ya kamata mu waye. Saboda haka ina godiya 'yan jaridu, Allah mai da kowa gidajen rediyon shi da na TV lafiya. Wannan shine a taƙaice.